Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Muwaddat wanda Aisha Ibago da ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Muwaddat babi na 47. Alhamdulillahi, Muwaddat na samun kulawa matuƙa daga ɓangaren Ummi, duk abin da take so shi take mata, sannan duk abin da ya dace mai ciki ta ci ko amfani da shi, shi Ummi ke bata. Sai da aka samu tsawon wata guda tur da rasuwar Yayi Akram, sannan Bunayya ya bayyana wa su Daɗi labarin halin da Yayi Akram ya tsinci kansa a dalilin rashin auren da ya soyi suka hana, kar ma har ma da labarin yaransa da ke ƙasar Spain. Wannan dalilin ne yasa ya kamu da ciwon zuciya. Bai tsaya iya nan ba, har sai da ya labarta masa irin nadama da yayi da tuban da yayi kafin mutuwar ta riske shi. Don haka shi ya yanke shawarar cikin satin zai shiga ƙasar, ko da kuwa za a bashi yaran ba. Amma at least dai ya san wani abu da ya danganci Akram, mu musamman inda ahalinsa suke. Hankalin Daɗi kusan ya fi na kowa tashi a lokacin, tunda abu na ya soma magana yake kallonsa tamkar hoto, ya kasa kwakwaran motsi gaba ɗaya, so yake ya ji zantuttukan Bunayya sun zamo tamkar a mafarki ne suke shiga cikin kunnuwansa. Amma yadda Bunayya ɗin ya shiga fito da hotunan Akram da yaransa da Paulina, yana nuna musu ɗaya daga cikin hotunan da suka yi a wuraren shaƙatawa, wasu a gida, suna dariya cikin farin ciki. Yaran masu tsananin kama da shi sosai, ba su ɗauko komai na Paulina ba sai ƙarin hasken fata. Da ƙyar Daɗi ya samu ya dinga furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yayin da tuni falon ya kaure ya ɗauka. Kowa kuka yake. Momi cikin kuka ta ce, duk son zuciyarka ne ya jawo haka, ka sa na rasa ɗana a dalilin banzan ra'ayinka. Yaro ya nuna maka aure yake so, amma ka ƙi kashe ƙasa, ka ce sam sai ya gama karatu. Ai ga irin ta nan, ka sa an haifa min jikoki ta hanyar zina kuma a wata ƙasa. Wallahi Muhammad, ka cutar da ni, ka cuce ni cutar da har na mutu ba zan manta ba. Ummi ta miƙe daga inda take ta isa inda Momi take zaune, ta rungume ta cikin kuka ta ce, ki yi haƙuri Anti Zuwaira, haka Allah ya ƙaddaro, kowa da irin ƙaddarar da Allah yake masa. Ki ɗauka wannan jarabawar mu ce, sai fatan Allah ya ba mu ikon cinye ta. Ki yi haƙuri, gaba ɗaya mu mun yi kuskure. Dole na yi kuka mu karrama, saboda ni ma na biye wa son zuciyarsa, na mance ni mace ce. Yanzu ina zan samu kamar Akram? Yaushe zan haifi ɗa kamar Akram? A koda yaushe yana ƙoƙarin kyautata min da yi min biyayya. Allah dai ya gafarta masa, ya sa ya huta, ya sa ƙarshen wahalar kenan. Allah ka haɗa shi da mala'ikun rahama. Ya Allah, kamar yadda ka ce aljanna 'ya'ya maza suna ƙarƙashin tafin kafafun iyayensu, to ni dai Allah ka gani na ɗaga wa Akram tawa kafar, ka sa aljanna ce makomarsa. Ta ƙarasa faɗin haka tana wani irin kuka. A lokacin da maganganun Momi ke shiga kunnuwan Daɗi, ba iya kunnensa kaɗai maganar ta tsaya ba, har zuciyarsa yake jin komai. Kusan zaucewa ya dinga sambatu, shikenan ni na kashe ɗana da kaina. Tunda aka yi mutuwar bai zub da hawaye ba sai na zuci, amma yanzu hawaye ne kwance a saman kuncinsa, gaba ɗaya ya dawo abin tausayi. Wannan ranar babu wanda ya saka wa cikinsa komai, kowa ka kalli fuskarsa ta koɗe saboda kuka. Allah sarki Momi, kwana ta yi ranar da zazzafan zazzaɓi a jikinta, sam ta kasa rantsawa, jin mutuwar Akram take sabuwa a gare ta. Da na sani kuwa ta yi shi sau babu adadi. Ta yi nadamar biye wa son zuciyar mijinta, shine duk ya janyo komai. Ya yi tsanani a gare ta. Tabbas Akram yaro ne mai ladabi da biyayya, ba zai taɓa bijirewa umarninta ba, bare na mahaifinsa. Da na sani na amince masa a lokacin da ya zo da batun yana son ya yi aure. Da yanzu ‘ya'yansa za su zame min sanyin idaniya a gare ni, kallon su kaɗai zai rage min raɗaɗin rashin sa. Ba zan saka wa raina soyayyar ‘ya'yansa na wata duniya ba, domin kuwa da wuya uwarsu ta bari ta gansu, shikenan ba za ta ga jikokinta ba. Ta yi wa kanta tambayar. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Wannan zazzaɓi bai hana ta tashi cikin dare ta yi alwala ta shiga sallah tana nema wa ɗanta rahama gurin Allah ba. A kwana ɗaya Daɗi ya yi da wannan labarin, ya dawo abin tausayi, don idan ka kalle shi sai ka tausaya masa, don ko ya yi kuka tamkar ƙaramin yaro, har wata doguwar rama ya yi. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa, surutu ya koma yi, kallo ɗaya zaka masa kasan baya cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Daman kuma dauriyar mutuwar kawai yake, amma a yanzu komai ya dawo masa sabo. Har sai da Momi ta zo ta fi shi dauriya da tawakkali, har ma daga ƙarshe ta dawo bashi baki. Ummi ma ta yi iya ƙoƙarinta don ganin ya samu natsuwa tare da bashi tabbacin za a zo da yaran. Dadi ya yi wa kansa alƙawarin ba zai sake takura wa 'ya'yansa akan karatun boko ba, haka zalika yaransa mata duk aure zai yi musu ya huta wa rayuwarsa.
Su Ummi ba su dawo Lagos ba sai bayan da Akram ya yi wata 2, lokacin cikin Muwaddat ya shiga wata na 8. Tunda suka dawo Muwaddat bata sanya Bunayya a idanunta ba, yana ce yana fama cuku-cukun shiga ƙasar Spain.
Sai da ta samu tsayin wata ɗaya sannan ya zo mata da labarin tafiyarsa zuwa ƙasar Spain shi da yaya Al'amin a cikin satin. Tabbas ta ji daɗi ƙwarai da gaske, sannan ta ji rashin jin daɗin kar ta zo ta haihu baya nan, sai dai ta nuna bata damu ba sosai saboda gudun kar ya gane ya rusa tafiyar. Ya ce har sai bayan ta haihu, ita kuma abin da ba za ta so kenan ba. Yaya Akram ya wuce komai a gurinta, ya fi komai a rayuwarta. Sanin inda yaransa har uku suke shine farin cikinta. Yau tsawon kwana 10 da tafiyar Banayya, amma ko sau ɗaya ba su yi waya da shi ba. Ta shiga damuwa sosai har damuwarta ta fito fili. Kullum Ummi na kwantar mata da hankali, wanda hakan ya rage mata tsananin tunanin rashin sa kusa da ita. Hakan ba ƙaramin daɗi yake wa Muwaddat ba, ganin yadda Ummi ta sake maida ta 'yar gata. Ba ta aikin komai, kayan da ta cire sai dai a wanke, wanda za ta saka wa jikinta ma sai dai ta gansu. Komai Ummi ce, shi yasa kullum take jin Ummi ta zarce matsayin uwa gare ta, ya zame mata komai na rayuwarta. Yanzu da ta gudu ta bi uwa duniya a wannan ranar, yaya rayuwarta za ta yi? Allah na gode maka da ka azurta ni da samun uwa kamar Ummi. Allah ka ja da ranta, ka ƙara mata nisan kwana, samun irin su da wuya a wannan lokacin.
Tana kwance a ɗakin Ummi saboda gyaran ɗakin da za a yi. Ƙarar wayar da ke gefen gadon Ummi ce ta tashe ta daga baccin da ya soma ɗaukar ta mai daɗi. Cikin tsaki da yatsa na fuska ta ɗauki wayar ta manna a kunnenta tare da faɗin "Assalamu alaikum." Daga can ɓangaren aka amsa mata da "Wa alaikis salam." Tana jin sautin sanyayyar muryarsa, sanyin idaniyanta, burin zuciyarta, tsayayyen namiji abun tunƙaho, namijin da ke shirin tafiyar da rayuwarta da komai nata, Muhammad Awal kenan. Cikin sanyayyar muryar sai ya ce, "Na tashe ki daga bacci ko? Bari na kashe kar na sake haifa min yaro mai mannannen ido, tunda na sa shi ma bebin bacci zai yi," ya faɗa cikin farin ciki, kamar ka sani har ma da yankakken kunne. Ta yi maganar cikin muryar shagwaba, "Sorry love, ban yi zaton kina bacci ba. Ganin rana ce, afuwar zuciyata. Ya bebi na? Ki faɗa wa bebi na kar yayi fushi, yanzu ummansa za ta koma bacci, yayi haƙuri in zo in gan shi da kunnuwansa da idanuwansa." Suka saka dariya, kai Bunayya baka gajiya da soyayya wallahi, ya bakunta da fatar kun yi nasara. Baki ai kusan dawowa. To dai da ɗan nasara zan ce, domin dai an sanar mata da komai, ta yi kukanta ta haƙura, batun zuwa da yaran ne kan babu sauƙi, wannan sai dai zuwa wani lokaci idan sun girma kenan. Ni dai zan yi ƙoƙarin ziyartar su a koda yaushe saboda su sani su shaƙu da ni, shine kawai hanya mafi sauƙi da zan yi domin sada su da sauran 'yan uwana, dan baki ga macen ba wadda wallahi kamar ke ce kika haife ta, sak kamar ku ɗaya. Sauran mazan kuma yayi Akram, Allah dai ya ji kansa, amin. Ta yi maganar tana goge hawayenta. Ba kuka zaki ba wadda mu gode wa Allah da ya sa ta fahimce mu, bata ƙaryata cewar ba yaransa ba ne. Da me za mu yi? Muna nan dawowa cikin satin nan, na fi son ki haifa min baby na, ina nan ina son ganin haihuwarki, na ji ihun first night ɗinki. Zan so na ji na haihuwa, shi kuma koya za a ƙara oho. Suka sa dariya gaba ɗaya. Bunayya kenan, har ka sa na harare ka a waya. Kai kai, to ina dawowa kuwa sai na biya kuɗin harara da kuɗin da ba za su kirgu ba. Ta san irin kuɗin da yake nufi, idan haka ta ajiye wayar kawai. Yau ta kama ranar dawowarsa, tun asuba Ummi ta soma shirya masa abin da za su ci idan sun sauka. Ita kuwa wadda ta yi wanka ta gyara jikinta, ta kawo turaruka ta bi jikinta da shi domin shirin tarban mijin. Abun har ya soma ba wa Ummi mamaki, ashe da ta yi ƙoƙarin aurar da Muwaddat ga wani, tabbas da ta yi kuskure. Maganar Abi ɗaya ce da za su bi. Yanzu ma da ba su tare ba suke bare-bare, ina ga sun koma gidansu. Kusan ta fi su natsuwa, tana gama shiryawa ta shige cikin bargon Ummi tare da kashe fitila ɗakin ta kwanta. Wani bacci mai daɗi ne ya ɗauke ta. Karfe 8:30 na safe ta ji tashin sautin muryarsa a dab da shigowa ɗakin. Ummi ta yi saurin juyawa ƙofar baya, a dole bacci take yi. Tana jin shigowarsa har da mayar da ƙofar ya rufe da ki a zuciyarsa. Ta yi dariya, shi kuwa har wani sanda yake wai kar motsinsa ya tada ta. A hankali ya haye gadon ya zauna daidai inda ta mayar da fuskarta. Take zuciyarta ta shiga doka, ta dinga kokuwa da numfashinsa lokacin da ta ji ya sumbaci lips ɗinta ya gangaro zuwa cikinta, shi ma ya yi masa kiss tare da ɗan shafawa, alamun ko yana cikin ƙoshin lafiya. Sai lokacin ta buɗe idanunta don kar ya zarce daga haka, don ta san hali, ita dai kam sai dai ta bawa wani labarinsa.
A hankali ta tashi zaune tana yatsuna fuska, ya matso kusa da ita sosai. "Sannu, na tashe ki ko?" Kafin ta ce wani abu ya rungume ta a jikinsa yana murnar ganinta. Da ƙyar ta samu ta raba jikinsa da nata, ya kamo yatsun hannunta. "Ya baby na?" To kala huɗu ne a lokaci ɗaya, amma wannan wasan shi ma ba zai iya ba. Daidai wannan lokacin burinsa bai wuce ta haihu su tare a gidansu ba. Ta tsira masa ido tana jin yadda soyayyarsa ta dawo mata sabuwa fil. Ta kai bakinta ta sumbaci fuskarsa. "Ina son ka mijina." Kamar ta tsira masa allura, yi wani firgigit ya cakumo ta ya kwantar a jikinsa. "Bunayya, wai me haka?" "So ne antina." Bai bar ta haka ba sai da ya auratayya da ita, iya murzuwa ta murzu a hannunsa. Wuraren misalin ƙarfe 9 na safe ta ji jikinta yana mata ciwo iri-iri, amma hakan bai hana ta hirarsa da Ummi ba da Binta mai aiki. Hakan kuma bata sanarwa da kowa ba har ta miƙe ta shige ɗakin Ummi ta kwanta cikin baccin da ta saba. Ta ji kamar an tsikare ta, ta farka a baccin ba sai ciwon mara ba sai sabon ukuba a ƙugunta ya kama ƙara da wani juyi, baccin da bata koma ba kenan. Cikin minti 10 sai ga ta a tsaye, ciwo yayi tsanani a wuta irin tata sai ta kwanta, amma ciwo ya gagara zama bare kwanciya. Cikin haka marar ta yi wani irin murɗawa, ta saki wata razananniyar kaya, sai ga Ummi ta shigo a guje kamar za ta faɗi. Tana ganin ta ta san abin ya zo. Ta fita da sauri, tsawon minti 5 suka shigo tare da Bunayya, lokacin har faya ta fashe. Sam Ummi bata san ya biyo ta ba. "Me haka Bunayya?" Ko kula ta bai ba ya karasa da sauri gurin da Muwadda take durƙushe tana ciza leɓe. Babu kunya Bunayya ya kamo ta yana shafa gashin kanta zuwa bayanta. Sannu kuwa ya yi mata ya fi sau 10. Gaba ɗaya a matsayinsa na likita kasa aiwatar da komai yayi. Ummi ta ce, "Tashi ka fita waje ka bar ta ta ji da abu ɗaya." Da ƙyar ya bar ɗakin ya shiga kai kawo a tsakanin ɗakin da falon. Amma har lokacin shiru babu labari. Aiko ya sake shigowa yayi zaman dirshin a gabanta, ita kuwa tuni ta manta da sha'aninsa. Har ma da Ummi sai kiran sunan Allah take da 'yan addu'o'i. Ummi ta fita cikin sauri ta sake dawowa da sauri tana bashi umarnin ya fita. Shi kuma sai magiya yake mata, "Kada a bar ta ta mutu, Ummi ki taimaka mata mana. Mata da yawa gurin haihuwa suke mutuwa, dan Allah ki taimaka kar ta mutu. Kalli yadda take shan wahala. Mu je hospital, ko hospital din muka je iya abin da zan iya mata kenan. Yanzu ta soma naƙudar fa, sai zuwa nan da awa 2 za ta haihu." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya furta. "Awa 2?" Ummi ta ɗan ɗaga masa kai. Ai awa 2 ta zo ta wuce shiru da tafiya. Ta yi tafiya ta ɗan buɗe idanunta sai ganin Bunayya ta yi zaune a gefen gado yana ta faman goge hawaye. Wadda ta haihu ba sai da ta gama shan wahala zuwa lokacin hatta Ummi hankalinta ya tashi. Shi ko Bunayya ma ya daina kuka, ya zuba mata ido yana jiran ya ji an ce ta mutu, domin ya sadaukar da mutuwa za ta yi. Wani zur ta yi durƙushi tana abu ɗaya, sai ƙarfe 10 dare ta haifo yaronta namiji. A cikin jinin da take tsugunne Bunayya ya rarrafa ya rungume ta a jikinsa yana mata sannu, ya dinga furta sannu har sai da Ummi ta rufe masa baki saboda yawan sannun da yake mata. Sannan ta ɗauki yaron ta yi bayi da shi da Bunayya duk aka yi aikin jini, sai da aka gama gyara ta tsaf ya ganta lafiya sannan ya ce tambayar Ummi abin da aka haifa. Ummi ta ɗauko masa yaron ta mika masa. Gaskiya Muhammad Awal ba shi da kunya. Lokacin da ya ɗauki yaron sai ya so murmushi yana cewa, "Antin muwa, kalle shi ki ga da waye kama da ni ne ko?" Ummi ta ce, "Oho ni yasu wannan yaron na rasa ina ka samu wannan rashin kunya. Oya tashi maza ka bar ɗakin nan." "Haba Ummi, kar ki min haka mana dan Allah. Ke da ya kamata ki taya ni dubawa da waye kama shine zaki kore ni. Ungwanan ja'irin mara kunya kawai. Da ubanka yayi kama. Maza tashi ka fitar min a ɗaki." Wani ya saki murmushi sannan ya tashi ya fita. Yana fita ya shiga shaidawa abokansa zancen haihuwar da aka yi masa yana murna, sannan ya ɗaura a duniya saboda jin haihuwar yake tamkar an masa albishir da gidan aljanna. Cikin awa ɗaya kira suka dinga shigowa wayoyinsa da saƙonni, duk wanda ya kira yi masa barka sai ka je na masa da amin amin. Abinsa har ya daina ba wa Ummi mamaki. Da daddare Ummi da Binta mai aiki suna zaune a falon suna hirarsu, ita ko wadda tana ɗakin ta ta tasa jaririn ta gaba ta tsira masa idanu tana kallon kyautar da Allah ya yi mata wanda ko da wasa bata taɓa tunanin za ta iya samu ba. Soyayyar yaron ne ke fusgarta. Ta sauke ajiyar zuciya ta ɗan gyara zama domin ƙara gyara wa yaron ta kwanciya. A hankali ya shigo ɗakin ya zauna a kan kujera ya ƙura mata ido yana kallon ta. "Ke ma kina son baby ko?" Ta yi murmushi kai sannan ta ce, "Ni fa ban iya abin da ka iya ba." Ya matso ta sosai yana aika mata da wani tsamammun kallo. "Wani na iya da ke baki iya ba? Duk abin da na iya kin iya fiye da ni. Dukkaninmu muna son bebin nan. Bas ki tattara soyayyar ki ki ajiye gefe saboda nawa ya fi naki, tunda kai Min naƙudar ba ko ban miki naƙudar ba, na taya ki rabi, suka sa dariya. Ranar safiyar suna yaro ya ci suna Ibrahim, wanda Bunayya ne ya zaɓi sunan. Ba a yi wani abu da ya danganci bida'a ba. Bunayya ya buƙaci a bashi matarsa su tare a gidan da Abi ya gina masa, amma Ummi ta ce ya bari ta yi koda kwana 40 ne. A daidai wannan lokacin aka yi bikin Al'amin da Fa'iza, inda amarya ta tare a gidan da Daɗi ya mallaka wa Al'amin. Fa'iza dai tarin kuma kaddarar auren Al'amin ne kawai, ba don ranta ya so ba, amma asalin soyayyar tana ga Bunayya. Daman kuma haka duniya take, ba komai kake so kake mallaka ba, sai abin da Allah ya ga damar baka, wanda hakan shine mafi alkhairi. Bayan shekara 2, Ibrahim, wanda ake kira da Akram, ya yi girman ban mamaki saboda kulawa da gatan da yake samu a gurin iyayensa da kakanninsa, domin wata irin soyayya suke nuna masa na fitar hankali, inda Ummi ta so ƙwarai su bar mata shi, amma ƙememe Bunayya ya ƙi yarda. Kullum sai saka ranar kawo shi yake, amma yaƙi, har Ummi ta fahimci bai son ba su yaron ne, ta haƙura. Sai dai duk weekend ɗin duniya a gidan Ummi yake yin sa, shi ma don ya samu damar sakewa da Muwaddat ne. Sosai Muwaddat take ba wa yaron ta kulawa tare da taka tsantsan aikata wani abu akan idanunsa, duk da kasancewarsa yaro ƙarami ba ta yarda su aikata wani abu akan idanunsa ba, ko da kuwa kiss ne, sai bayan idanunsa. Idan yana gidan Ummi kuwa cin karensa suke babu babbaka, iskanci iri-iri Bunayya na biye mata. So masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.